Saboda Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba shi da kuɗi, shi ya sa malaman Izala suka ƙi tallata shi, cewar Sheikh Murtala Asada. Turƙashi. Mai sauraro, ka biyo mu a sannu a hankali daki-daki dalla-dalla domin saka maka wannan bidiyo ɗan gajere na shehin malami Sheikh Murtala Asada, inda ya yi tankaɗe da rairaya ya baje hujjarsa na dalilin da ya sa malaman Izala ba sa tallan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sai wasu 'yan takarkaru, inda ya fito ƙarara ya bayyana cewar kishin aljihunsu ne ya sa suke tallata shauran 'yan takarkarin. Kafin ɗora maka taƙaitaccen bidiyon shehin malamin, muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya.
Rabi'u Musa Kwankwaso ba shi bane, saboda ni, saboda bai da kuɗi. Wallahi kan ku daɗa kan ku ƙara, abin da ya hana su tallata Rabi'u Musa Kwankwaso shine bai da kuɗi. Wallahi su sun sani Kwankwaso ya yi Atiku, ya yi shi ilimin, ya yi shi ilimi dai wanga, ya yi shi gogewa a cikin harkar siyasa, ya yi shi gogewa a cikin aikin gwamnati, don ya yi minista, ya yi gwamna shekara 8, ya yi ɗan majalisar tarayya. Amma duk wannan gogewa wurin su tunda babu kuɗi ba ta yi. Saboda haka inda gaske kuka yi, ku taho mu taru duk arewa a ɗauki Rabi'u Musa Kwankwaso. In kuma aljihunku kuke kariya, to shikenan, ku bari ku yi kamfanin ku. Ni da ma na faɗa, ni ce waɗanga 'yan siyasa 'yan jari hujja na, kuma da Allah ya tashi tona musu asiri, kusa abin da suka yi, sai sun ka tona ma kansu asiri. Dama na faɗa muku.
To mai sauraro, biyo mu a sannu a hankali domin za mu so mu ji ra'ayinka ko kuma fahimtarka dangane da turka-turkar da ta ɓullo kai sakamakon bayyana ra'ayin siyasa da shehin malami shugaban Izala Sheikh Yahaya Jingir da ya yi a wannan satin, inda al'amura suka ɗau hazo suka ɗauki yanayi na daban. Inda muka ci karo da wani bidiyonsa da ya fito fili ya bayyana cewar shi babu wanda zai zaɓa in ba Muslim Muslim ba a wannan takarar ta 2023, wato Bola Ahmed Tinubu da Kashim Shettima su zai yi. Biyo bayan ɓullar wannan bidiyo sai ga shugaban Izala shi ma shehin malami Sheikh Bala Lau, wanda ɗaya daga cikin jigajigan malamai ne, ya fito shi ma ya bayyana ra'ayinsa, sai dai shi ya ɓoye ra'ayin, amma ya ce ƙungiyar Izala ba ƙungiya ce ta 'yan siyasa ba, ƙungiya ce ta addinin Musulunci. Amma ya bayyana cewar suna nan suna tattaunawa da manya-manyan jigajigan na kowane jiha domin fayyace ra'ayi guda ɗaya da za su tsaya da matsayar sun dunƙule guri guda, to hakan zai kawo sauƙi da rangwame wajen fayyace wanda za su zaɓa ɗin, amma dai bai bayyana hakan ba ƙarara. Yayin da Farfesa Mansur Sokoto shi ma a wata hira da ya yi a gidan talabijin ɗin Africa TV ya bayyana wa al'umma kan cewar ba su da iko na fitowa su ce ga wanda za a zaɓa, kamar yadda aka yi a 2015 hakan ta kasance, amma sakamakon turka-turka da ƙasa ta shiga shine suka fito suka fayyace hakan. To amma a yanzu haka ya bayyana cewa al'umma su lura da baƙi ƙirin gwara baƙi-baƙi, inda shi ma bai fito ya fayyace ra'ayinsa kai tsaye ba. Ana haka kuma sai ga ra'ayin Dakta kuma Farfesa Sani Umar Rijiyar Lemo, inda shi ma ya yi wani jawabi ɗan taƙaitacce. Inda Farfesan yake cewa babu wani wanda idan ka zaɓa zai koya maka yadda ake tsarki ko sallah, duk don neman duniya ake yi, don haka ban ce ka zaɓi wani ba, don kar ka je gaban Allah ka ce malam ne ya ce a zaɓe shi. Allah ya baka hankali da basira, zaɓi ya rage naka. Turƙashi, ka ji manyan malamai fa, shi ma bai fito ya fayyace ra'ayinsa ba, amma ya gaya wa al'umma cewar tunda Allah ya baka basira da kaifin hankali, to zaɓi ya rage naka, cewar Dakta Umar Sani Fagen kenan. To mai sauraro, biyo bayan ɗan gajeren bidiyon da muka ɗora maka na Dr. Mansur Sheikh Murtala Asada kenan da ke jihar Sokoto, inda ya yi bayani kan cewar duk malaman Izala babu wani abu da suke kishi in ba kishin aljihunsa ba.
Domin kowa ya sani kan cewar babu wanda ya fi cancanta irin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, domin ya hidimta wa al'umma kuma ya riƙe muƙamai daban-daban iri-iri, wanda ya yi aiki a ƙasa kuma an gani. To mai sauraro, kun dai ji fahimtar dukkan manyan mabambantan malaman, sai dai za mu so mu ji ra'ayinka ko kuma tsokacinka dangane da wannan rahoto da muka kawo maka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Muna godiya da kasancewarka. A ci gaba da sauraron mu da bibiyar mu a koda yaushe domin samun sahihan labarai ingantattu. Mai sauraro, sai mun ji ka. Mun gode, a huta lafiya, bisalam. Allah ya zaɓa mana shuwagabanni na gari da za su taimake mu su fito da mu daga cikin wannan hali na ni'yasu. Amin ya rabbil alamina. Bisalam.